أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu da lafiya. Marasa lafiyar mu, ya Ubangiji, duk inda suke, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan tashar taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. 'Yan uwa, kar a manta, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a muna subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko WhatsApp, wato 0, za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi, wato kira ko WhatsApp: 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma 090 62 17 6153, 090 62 17 6153, ko kuma ku zo kai tsaye, muna Najeriya a Kano State, a kasuwar Tarauni Local Government. Idan jikin gidan Bello Maitama za ka biyo, idan ka miƙo titin straight za ka tarar da wani store ana ce da shi Lele Store. Kusa da Lele Store akwai Madalla Suya. Kana gota waɗannan guraren akwai wasu masu sayar doya, dankali. Kuna zuwa nan insha Allah, kira ɗaya daga cikin waɗannan lambobin, za a fito a tafi da ku, a ƙarasa da ku, ba nisa nan. Idan kuma ta wato Maiduguri za ka biyo ko za ki biyo, da an miƙo wannan titin da ya shigo kasuwar Tarauni, akwai wata ƙatuwar plaza ana ce da ita Hamisu Abba Sumaila. Kuna gota ta akwai wani store ana ce da shi Marsa Store. To jikin Marsa Store a nan tamu plaza mai albarka take, ana ce da ita Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Kuma 'yan uwa masu albarka, kar a manta, muna iya kai saƙonninku duk inda kuke, ko a wata ƙasar, a mota ne ko kuma a jirgi, bi iznillahi ta'ala, amma da sharɗi ko za ku biya kuɗin transport. 'Yan uwa masu albarka, mun yi bayanai daban-daban abin da ya shafi wato matsalar ciwon siga. A wannan mako insha Allah za mu yi magana akan abubuwan da 'yan uwa masu albarka, ga wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabe shi da wannan ciwon siga, namiji ko mace, zai iya haɗa waɗannan abubuwan. Wato abubuwa ne guda 20 za a iya amfani da su, za a haɗa su gu ɗaya. Za a neme su, idan aka neme su za a iya haɗa su gabaki ɗaya a niƙa, za a kuma iya daka kowanne daban-daban, sannan a ɗebi ya zamanto awon su ya zama daidai. 'Yan uwa masu albarka, a yi ƙoƙari a samu biro da takarda a ajiye gefe, saboda wani lokacin za a ga mutum an ba shi abu kuma ya ƙara kiran waya cewa ya aka ce, ya aka ce. Abubuwan da yawa, dole wasu abubuwan, domin mu ma research muke yi, nazari muke yi, ba da ka ake abubuwan ba. Wani lokacin ba kuma harkar lafiya ba a wasa da ta, shi yasa wani lokacin mutum in ya kira waya, kar ya ga ba a ɗauka ba, abubuwan ne sun riga sun yi yawa, ko kuma ya yi magana ta WhatsApp ba a wannan, ba a mai masa da amsa ba, sai dai a yi haƙuri. Kun san mu ɗan adam ajizi ne, dole akwai gajiyawa, akwai kuma kasawa ta ɗan adam. Don haka muna neman afuwar ku. Ina fatan 'yan uwa masu albarka sun nemi wato biro, takarda, sun aje gefe. Abubuwan da za a nema ga su nan: akwai girfa. Girfa idan an tashi a samu 'yar Algeria, tana da kyau, ta fi kowace girfa kyau, wato cinnamon. A samu girfa, sai a samu hulba na biyu, sai a samu zanjabil, citta, sai hamas, shi ma ba mu da shi a nan, sai sabar, wato aloe vera. Idan an samu aloe vera sai a shanya shi a inuwa ya bushe. Sai hanzal, shi ma ba mu da shi a nan. Sai a samu shaukul halib, shi ma ba mu da shi a nan. Sai a samu ushbatul yaminiya, shi ma ba mu da shi a nan. Sai a samu jinsin, shi ma ba mu da shi a nan. Sai kuma na 10 sai a samu kurkum, na 11 marmiya, na 12 qustul hindul bahari, na 13 buzul kitan, na 14 wato zi'itir, na 15 raihan, na 16 wato shammar, na 17 tafarnuwa.
Na 18 kammun, na 19 ƙurnuful wato kanumfari, na 20 a samu wato si'itir. 'Yan uwa masu albarka, na 19 ƙurnuful, wato na 20 a samu habba sauda, ba si'itir ba, na yi bayanin si'itir a baya. 'Yan uwa masu albarka, waɗannan abubuwan su za a nema guda 20. Idan aka neme su sai a haɗa su, ko dai a daka daban-daban sannan a auna kowanne ya zamanto awonsa ya zama daidai, ko kuma a neme su, idan aka neme su sai a haɗa su gabaki ɗaya a daka ko a niƙa. Amma in za a niƙa, mutum mai hankali ya tafi wajen niƙan saboda kar a je a sa masa wani abun da ba shi ba ne, tunda harka ce ta lafiya ta magani. Idan aka haɗa su gabaki ɗaya, 'yan uwa masu albarka, hanya guda biyu ne. In ma dai garin kamar haka, kamar da mun yi bayani a satin da ya gabata, in ma dai a yi amfani da garin ya zamanto kullum da safe a samu cikin ƙaramin kofi ɗaya na nono, nono zalla, fresh nono wanda ba a sa masa chemical ba ko kuma wanda ba a haɗa shi ko aka dafa shi aka fitar da wato sinadarinsa ba. Nono a samu Fulani wanda duk wanda zai je, ya je ya samu Fulani ce da Allah muna so nono muke so wanda aka tatsa daga jikin saniya. Ina fata an gane. To sai a ɗebi cikin ƙaramin cokali ɗaya da safe kana tashi ko kina tashi, sai a samu cikin ƙaramin kofi ɗaya madaidaici, sai ki zuba wannan ƙaramin cokali ɗaya sai a zuba. Idan aka zuba sai a garwaya da safe kafin a ci komai sai a sha. Idan aka sha wannan, 'yan uwa masu albarka, kullum sau ɗaya ne a rana. Kullum sau ɗaya kuma da safe kafin a ci komai. Haka za a yi sai an samu wata ɗaya cir, kullum ba fashi ana sha. Da haka maganin da za ku haɗa na wata ɗaya ne za a haɗa, za a ajiye. Kullum za a riƙa sha sau ɗaya. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu ita ce idan aka haɗa wa'innan abubuwan gabaki ɗaya gu ɗaya, to hanya ta biyu wato za a dafa. Idan aka haɗa su gabaki ɗaya sai a ɗiba sai a dafa. Idan aka dafa, in ana da hali, kina da hali ko kana da hali, za a dafa gabaki ɗaya ya zamanto kullum da safe kafin a ci komai za a ɗebi cikin wannan kofi ɗaya. A yi bismillah a sha da safe kafin a ci komai. Sai kuma dare shi kuma sau biyu a rana. Shi ma kafin a ci abincin dare sai a ɗebi cikin ɗaya sai a sha sau biyu a rana. Safe dare, safe dare. Idan ba za ki iya ko ba za ka iya haɗa waɗannan ya zamanto ka iya sha nono ba, to ga hanya ta biyu, in ka dafa za ka riƙa shan cikin ƙaramin kofi ɗaya da safe, ɗaya da dare kafin a ci komai. 'Yan uwa masu albarka, kuma ƙa'idar wannan magani ba a shan sa gaskiya sai an auna an ga level ɗin sigan mutum, yaya level ɗinsa yake. Idan aka auna ka ga level ɗin siganka ko ki ga level ɗin siganki, wato matsayin siganki ko matsayin siganka, to sannan za a fara amfani da wannan. Insha Allah in dai an yi amfani da wannan maganin kuma ana son a yi maganin nan ba fashi kwana 30. 'Yan uwa masu albarka, in dai siga ne bi iznillahi ta'ala za a rabu da shi, amma da sharaɗin abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, sai an bi dokar magani. Sai an bi dokar magani. Wace irin dokar magani? An ce kafin a ci abinci za a sha. Doka ta farko kenan. Doka ta biyu, sai an sha maganin nan tsawon wata ɗaya. Doka ta uku, duk wani nau'in abun da likitoci suka hana ci ko sha a nisance shi. Sannan kuma abu na ƙarshe wato a riƙa motsa jiki. Insha Allah in dai aka bi wannan, bi iznillahi ta'ala za a rabu da wannan ciwon siga. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nazalar dawa illa nazalar shifa. Kar a ce babu magani. Magani akwai magani. Akwai magani, illa dai kawai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Kuma in ka nema insha Allah za ka samu. Wannan shine a taƙaice. 'Yan uwa masu albarka, idan mutum ba zai iya haɗawa ba, duk inda yake a duniyan nan insha Allah in dai jirgi ko mota zai je, za a iya kai masa. Muna da haɗaɗɗen maganin gashi. Na ruwan ya ƙare sai mun ƙara haɗa, amma akwai garin. Wannan gashi yadda muke zuzzuba shi a cikin wannan roba. Kun ga yanayinsa. An gan shi? Yawwa. Waɗannan abubuwan da na lissafo su ɗin dai ne wannan.
Da haka kar a ce kamar ko ba shi ba, a'a, mu duk abin da muka faɗa to gaskiya shi muke haɗawa, sai dai kawai idan mutum ya zo yana buƙatar wani ƙarin bayani ne a ƙara masa bayani. Amma abin da muka faɗa shi muke ƙoƙari mu haɗa, wanda yake son haɗaɗɗe gashi, wanda kuma baya so shi yake so ya haɗa da kansa, falillahi alhamdu, dama don ku muke yi. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine dai a taƙaice. Sannan kuma ba za mu gushe ba dai muna ƙara tallata muku wannan mashahurin maganin namu, wato mai taken Matan Kanawa. Maganin yana matuƙar amfani, hatta mai ciwon siga, mai iyali, namiji zai amfani da wannan, zai taimaka masa sosai, domin ciwon siga yana da rauni, yana raunana wato mazakutar 'ya'ya maza, 'yan uwanmu maza. Yana da illa sosai, yana ƙara lafiyar ƙwayoyin halittar ɗan adam, musamman ga waɗanda Allah ya jarrabe su da ciwon siga. Idan suna amfani da wannan zai taimaka musu sosai dangane da biya iyalinsu buƙata. Ga dai yadda yake kuma, sannan shi ma muna ba da sarinsa ga masu buƙata. Sannan kuma duk inda kake a duniya za mu iya tura maka da shi. Kun gan shi, maza kawai kaɗai suke amfani da wannan magani. Yawwa, za ka sha shi tsawon sati ɗaya, tsawon sati ɗaya. Kuma za mu iya ba, muna ba da sari, muna kuma ba da ɗaya. Duk abin da ya shafi wato matsalolin mazakuta wanda ciwon siga yake haddasawa, wanda kuma ciwon sanyi ke haddasawa, wanda masturbation wato istimna'i adatus sirriya ke haddasawa, wanda basir ke haddasawa, wanda duk wasu matsaloli da mara yake shiga, cutar da take shiga cikin mara har ta kai wajen al'aurar ɗa namiji. Insha Allahu ta'ala, in dai ka yi amfani da wannan magani, bi'iznillah ta'ala za ka samu lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma 'yan uwa masu albarka, akwai tare da akwai shirye-shirye insha Allah masu zuwa da za mu yi bayani akan abin da ya shafi cutuka. Bi'iznillah ta'ala, mako mai zuwa in dai kuna tattare da mu, kuna biye da mu, insha Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi wato sartani unuqir rahim. Sartani unuqir rahim, wato kansar bakin mahaifa. Kansar bakin mahaifa, insha Allah sati mai zuwa za mu yi magana a kanta. Sakamakon tambayoyi sun riga sun yawa akan abin da ya shafi wannan matsala, da yawan mata suna tsintar kansu a wannan lalura ta wato kansar bakin mahaifa. Insha Allah sati mai zuwa za mu yi magana akan mecece ma kansar ita kanta, kuma meye rahim ɗin. Insha Allah. Kar dai a manta mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, nan muka zo ƙarshen wannan ne barnamij namu mai albarka, wato matsaloli ko illoli ko matsalolin abin da ya shafi wato ciwon suga. Yau kamar da muka yi alkawari, a wannan mako za mu yi magana akan abin da ya shafi abubuwan da za a nema a haɗa ga wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da wannan matsala ta cuta. Kuma abu ɗaya da na manta ban ƙara tunasar da mutane da dai sun riga sun sani, babu cutar da bata da magani, 'yan uwa masu albarka. Duk abin da kaga Allah ya jarrabe ka da shi, to insha Allah akwai magani, sai dai kawai kowane ɗan adam akwai jarrabar da Allah yake jarrabarsa a kai. Wani ya jarrabe shi da 'ya'ya, wani ya jarrabe shi da lafiya, wani ya jarrabe shi da me, da kuma ga kuɗin amma menene ba kwanciyar hankali. Don haka mu yi ƙoƙari dai mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Kuma 'yan uwa, akwai masu hali waɗanda wasu ba su da hali. Mutane muna samun koke-koke, gashi suna da matsala kuma ba su da halin da za su iya sayen wannan magani su samu lafiya. To ita hanyar alkhairi ba ta da kaɗan, ba ta da yawa. Yawwa, kar mutum ya ga abun nan, in dai ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake ganin zai iya taimaka wa al'umma, ba sai ka san mutum ba, kuma kar ka yadda wai ka yi abu ka zo ka faɗa, a'a, kar ka yi wannan. Mu ma muna iya taimakon, muna iya yin mu, ba kuma lallai sai mun fito mun faɗa ba. Muna haɗa abubuwa, muna ba da abubuwa dai sosai. Allah ya gani kuma ya ji, kuma sannan Waɗanda aka yi wa sun sani. Da haka wanda yake ganin cewa zai iya taimakawa, ƙofa a buɗe take, zai iya yin magana a ya in ma haɗa shi da mara lafiyan za a yi, za a iya haɗa shi da shi. In kuma ya riga ya aminta da mu, za a iya magana a ba shi number account ya iya taimakawa da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yassare masa. Domin akwai mutane 'yan uwa masu yawa da suke da matsaloli na cutuka, amma babu magani ko kuma babu halin da za su iya nema kansu wannan magani. Da haka da Allah mu riƙa yin kishi kamar yadda sauran 'yan uwanmu, abokan zamanmu suke yi, suna taimakawa 'yan uwansu. Da haka da Allah mu riƙa yi muna taimakawa. Kuma duk abin da za ka yi, kar ka yadda hannunka na dama da ka yi kyauta, kar ka yadda hannunka na hagu wato ya sani. Kamar yadda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani a kai. Da haka duk abin da za ka yi, ka yi da tsarkakakken niyya, ka yi kuma don Allah, domin shi zai biya ka. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: "Man zallazi yuqridu Allaha qardan hasana fa yudha'ifahu adha'afan kathira." Da haka kowa ya yi ƙoƙari ya ga abin da ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji, kuma taimako, in ya ga wani mai taimako wanda zai ke buƙatar taimako, ya yi ƙoƙari ya taimaka masa. 'Yan uwa masu albarka, nan muka zo ƙarshen wannan darasi namu karo na biyu. Ina sallama gare ku, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.